أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: لا تسبوا أصحابي. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da badalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan waton ainihin marece, waton ainihin na ranar Larabar da ita ce daren Alhamis ɗin da da yarda Allah za a yanke hukuncin da ya dace ga waton ainihin kangararren Allah mayaudarin addinin Musulunci, shine Abdul-Jabbari Kabara, jabberin anidin, wanda kuma Alhamis ɗin gobe da yarda Allah ta yi mana daidai da 21 da waton 21 ga watan waton Jumadal Ula, hijira 1444, 15 waton ga watan 12 2022. A gobe ne da yarda Allah, game da alkalin wannan babbar kotu suka shaida ma duniya cewa za su yanke masa hukunci. Tunatarwar yau za ta kasance akan shari'a Abdul Jabbari da kuma me ya kawo wannan shari'a, me ya kawo aka gurfanar da Abdul Jabbari a gaban kotu. Tunatarwa yar gajeruwa ce, kada mu manta. Abdul Jabbari wani mutum ne wanda a rayuwarsa ya tashi gidan ilimi, gidan mutunci da daraja, kuma gida na Ahlus Sunna wal Jama'a, gida na sufai. Sanadiyar amfani da wannan gidan da kuma goyon bayan da al'ummar musulmi ke ba wannan gidan, musamman waɗanda ke biye da hanya ta bayan Allah, ɗariƙu, sai amfani da wannan dama tare da kasancewar shaidan ya shigai da kuma ɓata da yaudara da shi'anci. Waɗannan abubuwan sun taru ga son duniya da son mulki da ɗaukaka suka shigai, ya ci gaba da cin zarafin addinin Musulunci da musulmi. Wannan jabberin anit Abdul nan na Kano, abin da ya kawo gurfanar da shi a gaban kotu, kaɗan daga ciki suna da yawa, amma dai ya yi abubuwan da dukkanin musulmin Najeriya suka yi cewa wannan mutumin yana neman kawo tashin hankali a cikin Najeriya, yana neman rusa addinin Musulunci, yana neman kuma ta'addanci, domin ya ta fitowa da makami ya jagoranci ta'addanci, kowa ya gan shi. Ko bai zo da wasu abubuwa ba, wannan abin a fito da makami a jagoranci ta'addanci abu ne wanda al'umma sun gani. Ka jagoranci jama'a, wannan babbar matsala ce. Ya taɓa kuma furuci bayan wannan an samu fi'ilun aiki gare, ya taɓa furuci akan za su yanka mutane, kuma ya wannan furucin da bakin shi. Wannan duk ta'addanci ne na kisa, wannan aikace, wannan da bakin shi. Ba shi kaɗai ba, idan muka dawo ta ɓangaren addinin Musulunci, Abdul duk wani malami ya rusa shi. In ka ɗauko malaman ta kowane ɓangare, malamai ne kamar a ce waɗanda ake kallon yana da takaddama da su, irin su Islam Ibn Taymiyya da sauransu, ko malamai ne waɗanda duk duniya ma ta ɓangaren sufanci sun yarda da su, irin su Ibn al-Arabi da sauran malamai, abin da shahu duk duniya sun yarda da su. Abdul Jabbar ya taɓa su. Bai tsaya nan kaɗai ba, Abdul Jabbar ya rusa duk.
Dukkanin littattafan malaman musulunci waɗanda su ne umda, su ne madogara ga musulmin duk duniya masu kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, masu sallah da azumi da hajji da zakka. Waɗanda littattafan su ne madogarar su ga fahimtar Alkur'ani mai girma. Misali, Sahihul Bukhari, Muslim da sauran littattafan hadisi. A gaba da gaba ɗaya ya rusa malaman, kuma ya rusa waɗannan hadisan waɗanda ke da su ne in Allah ta'ala ce aqimus salata, za a shiga ciki a ga yaya manzon Allah ya yi sallah. Wa atu zakata, ya ce a yi zakka, ya ce a ba da zakka. Kutiba alaikum siyam da Allah ya magana, a cikin su ne aka diba ga ya manzon Allah ya azumi. Kai, dukkanin dai abin da ya shafi mu'amala, cinikayya, aure, ko menene dai na musulmin duniya, abin da ake gudanar da mutum zai isha a ce wannan musulmi ne, to a cikin waɗannan littattafai ne za a duba tun daga a wannan lokaci har yanzu. Da su ne ake fahimtar Ƙur'ani da sunna da sanan. Abdul da gaba ɗaya ya rusa malaman su, kuma ya rusa hadisan, kuma ya rusa littafan. Duk mabiyan Abdul bai kallon malaman littafan da kima, bai kallon waɗannan hadisan da a cikin ingantaccen hadisai. Wannan ta'addanci a duniyar nan, a wannan ɓangare na Najeriya, wannan a Najeriya, a wannan ɓangare ba a taɓa samun ɗan ta'addar da yawa musulmi da musulunci wannan ta'addanci ba, billahi azimi kamar shi. Waɗanda za su zo ƙarara da shi an ci, wallahi ba su yi bala'in da ya da wannan ta'addanci ba, domin su za su ce shi'a suke yi, amma shi farko ya laɓe ne da sunna, sai da Allah tona mai asiri, sannan ya dawo ya nuna shi'anci ne, sannan har ya dawo ya bayyana cewa wato aini shi'a ta yi sunna 75%. Wannan duk daga baya ne Allah ya matse sa, domin Allah ta'ala komi nisan, wato ainihin komi nisan bata, Allah zai zo ya bayyana ma al'umma wato ainihin abin nan. Kasan kullun in gaskiya ta zo, bata ta kan halaka. Na'am, ja alhaq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Saboda haka bayan wannan, Abdul Jabbar ya tafi a cikin sahabban Annabi sallama, ya rusa su gaba ɗaya. Misali, muna tuna da al'ummar musulmi ƙalubalen da har ya saka, kaɗan daga cikin abubuwan da har ya saka aka gurfanar da shi a kotun da muke tsammanin gobe kotun ta wa musulmi da musulunci adalci, ta wa gwamnatin Kano da ta saka ƙara adalci. Ba matsalar gwamnatin Kano ɗaya ce ba, gwamnati ce wadda matsalar Abdul Jabbar ba ta gwamnatin Kano ɗaya ce ba, matsala ce wadda ta shafi musulmin duniya gaba ɗaya. Da musulmin duniya ne gaba ɗaya za su gurfanar da Abdul Jabbar a gaban kotu. Don haka muna kira ga sunan musulmi su san da ba wai matsalar Kano ba kaɗai ba ce. A gwamnatin Kano dai, Allah ya saka maka Ganduje alƙai, ta yi gaugawa ɗaukar matakin da ya dace na ta gurfanar da shi a gaban kotu. Wannan Abdul Jabbarin ya rusa sabon manzon Allah gaba ɗaya. Misali, Abubakar As-Siddiq bai ɗauke musulmi mai imani ba. Ya ishe ga misali a kasa ɗinsa da ya ce da Sayyidina Ali zai dawo duniya ya ce masa Sayyidina Abubakar ba musulmi ba ne, wala ba zai sake kallon sa da imani ba. Ka kira har zaman da yake bai ɗauki Sayyidina Abubakar musulmi ba mai imani. To wannan ka duba gani, wannan kadai ya ishi kasan wannan ba mutumin Allah ba ne, ba manufarsa wa musulmi da musulunci aiki ba, manufarsa ruwansa musulmi da musulunci. Billahi azimi, kun rusa Abubakar As-Siddiq, ya rusa addinin musulunci. Don addinin musulunci bayan manzon Allah bai da kama Abubakar As-Siddiq. Wannan ba sai na tsaya dogon bayani ba. Abdul Jabbar ya misalta Umar dan Khattab da kare, karewa kuma yawa annabi ƙarya ce kare annabi ya ce ma Umar dan Khattab. Wannan Abdul Jabbarin bai tsaya kaɗai ba, ya tsallake Sayyiduna Ali domin mi? Domin yan Shi'a shi faranta musu rai. Amma ya ce wa Usmanu na Affana mulkin sa mulkin kama karyana. Gaba ɗaya ma ya ce duk Banu Umayya bisa amma dukkanin su azzalumai ne. Duk sahabban manzon Allah na matan manzon Allah, Banu Umayya da kowa, duk wani Banu Umayya. Abdul Jabbar bai tsaya nan kaɗai ba, kai sahabban manzon Allah dai gaba ɗaya ya ci gaba da rusa su. Shi Mu'awiya radiyallahu anhu, ka bari abin da yawa Mu'awiya kawai sai ranar alkiyama zai ga sakamakon sa. Abdul Jabbar bayan cin zargin da ya yi masa da wadda yawa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga shugaban halitta, Muhammadu Rasulullah sallallahu ya faɗa masa abubuwan da duk musulmi mai imani maimaita abin masu ya ji wani abu a cikin zuciyar shi. Abubuwan da ya kama cewa yake ɗauko hadisan manzon Allah ingantacci na Buhari da Muslim yana canza musu fassara, yana tahriful alfazi, yana tahriful wato ainihin ma'ana, ya ce kaza aka dibe kaza, irin abin da duk mumini, wallahi ko mumini ne yanzu bai misaltawa da shi, zai ɗauko ya ce haka aka nuni da manzon Allah, ya ce zarafin manzon Allah, ya ɓaci manzon Allah. Abin bakin ciki gare mu wanda mun ka saurara daga ciki, misalta matar da ta zo manzon Allah ya biya mata buƙata, da misalta wannan buƙata da wani mummuna abu da bai da daɗin faɗi. Koyo a ce mutum salihi ne na ƙwarai, wata mata ta ce ma ai ta je inda wani ta da buƙata ta kuma ya baya mata ita, ai kai ka san wasu abubuwa ne da suka dame ta. To ba za ka misalta wannan mutum da mummunan ɓanna ba, balle sayyidina Rasulullahi. Abubuwan da Aljabari ya misalta manzon Allah da su ba zan iya maimaita su ba. Abdul Jabbari Alkur'ani mai girma bai bari ba, duk abin da Alkur'ani suka tabbatas ya shiga ciki, yana caccanza abubuwa. In ka je da yadda yake karanta ayoyin Qur'ani za ka yi mamaki. Abubuwan kiyama ma Abdul Jabbari sai da ya taba. Azaba kabari sai da ɗauke ma mutane hankali, yana nuna musu babu azaba kabari. Kada in cika masu kallo na da saurare, ire-iren waɗannan abubuwa suna da yawa. Tashin hankalinsa da fitina da neman ta'addanci da kisan al'umma da cin zarafin sahaba na sarma da manzon Allah da sauransu dai na daga cikin abin da Najeriya ta tashi kamawa da wuta akan bala'in shi. Gwamnatin Kano ta yi gaugawa na ta tarbi wannan matsala tun abin bai zama wani bala'i da ta'addanci ba wanda ya ƙi da wuce wuri. Billahi azimi, da sannan zuwa yanzu da bala'in da zai sauka Najeriya na musiba da bala'i na sakamakon cin zarafin sabai da zagin su baka san iyakarsa, wanda zai bata baka san iyakar shi ba. Ya zo da wani abu gaba ɗai na rusa Ƙur'ani da sunna, ya nuna ma mabiyansa su saka tunaninsu da hankalinsu ya zamanto shine ubangijinsu. Ma'ana in Allah da manzon Allah yana magana, su auna duk hadisin da ya taho, in ya saba ma hankali su aje wannan abin su ɗauki hankali. Kaga ya saba ma duk abin da Alƙur'ani ya magana na kauce son rai da tunani da kuma abin Alƙur'ani, ya ɗauki hankali shine kan gaba da Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yake da ya kamata in tsaya nan. To irin wannan ne dai ake kai da kawo a kotu. Gobe insha Allah 15 ga watan 12, da yarda Allah, in Allah ya kaddara, dan komai sai da Allah, za a zartar masa hukunci. Saboda haka muna wato ainihin tunatarwa ga al'ummar musulmi cewa babban gudunmuwar da za mu ba su ita ce addu'a. Qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna ud'uni astajib lakum. Don haka kullum mu saka addu'a gaba, mu yi addu'a dare da rana, cikin daren mu da komai da addu'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Mun san hukuncin mai zagin Annabi sallama idan muka diba irin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa da irin su sharhin su Tuhfatul Hukkam da Mukhtasar Khalil da shehin sana Al-Qurashi wanda suke cima hadishi da Menahu da sauran da littafai na fiqh al-Maliki, da kuma muka diba irin su wato ainihin a littafan malaman hadisi irin su Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi da sauran dai littafan malaman tafsiri da kuma irin littafan irin su littafan manyan malamai dai daban-daban. To wato za mu ga irin wannan hukunci na wanda zagi Annabi sama da iyalan gidansa dawa. Wasu na cewa a'a, ta yi yanzu doka ba ta iya bari, ai in an ce a kashe mutum ai kaza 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 da sauransu. Ai mun san dai akwai hukuncin da in an wa mutum shi kowa zai san cewa lalle an yi hukuncin da ya dace, kuma kowa ya san abin a hukunci wanda taɓa Annabi salama ko ya wa Annabi ƙarya ko ɓaci Annabi ko wa manzon Allah kasafi. To muna roƙon Allah sa a yi masa irin wannan hukunci. Malamai sun yi ta bayanai.
Ai masu irin waɗannan bayanai cewa ai Najeriya demokuraɗiyya ce, irin abu kaza, a Turawa sun hana ai kaza, sun hana ai kaza, ai akwai wani abu, ai addinin Musuluncin mu, ai akwai abubuwan da an wa mutum su, ai akwai wani abin da ake ce ma wato ainihin wanda ke ba sai na yi waɗannan bayanai ba. Muna da fatan a yi masa irin hukunci wanda ya dace da shi, wanda duk musulmi da musulunci za su ji daɗi, kuma wannan zai zama an kai ƙarshen wannan ta'addanci nashi, kuma ya zamanto hukuncin da za a yi masa hukunci ne irin wanda wato wani in ya koma kotuttukan Najeriya da wannan ne za su koyi da dalilai. Hukunci ne wanda kuma malamai addinin Musulunci da kuwa za su ƙara addu'a ga gwamnatin Kano da kuma alƙalin da sauran dukkan wanda suka ba da goyon baya domin a taka macin zarafin Annabi da sahabbansa da bayan Allah da rosa addinin Musulunci birki. To muna fatan hukuncin zai kasance irin wannan wanda zai na so ya zan ya bar tarihi har al-Imam Mahdi. Sannan kuma muna ƙara kira ga waɗannan alƙalan cewa kada su waiwayi komai, su waiwayi abin da zai taka mawa musulmi da musulunci ta'addanci da ta'addanci birki, da kuma cewa shi kullum Allah shi ke biyan duk wanda ya abin da ya dace. Saraka mu saka addu'a Allah ya ba da nasara ga irin ga wato waɗannan alƙalai da su irin abin da wato ainihin ya dace. Da kuma ga ƙara kira gwamnatin Kano lalle ta ƙara ya duk ƙoƙarin da ta yi kafin gobe ta ƙara ninkin ba ninkin domin wato ainihin garin Kano ya kasance ya bar wani gwaninta ga wa addinin Musulunci irin wato wannan aiki. Hakanan ga kira ga sauran musulmin duniya gaba ɗaya, shugabanni masu faɗa a jiya na gwamnati da na siyasa, cewa wannan ba matsala ce wadda ya kamata wani ya saka bakinsa ba domin neman wani alfarma. Za ka saka bakinka domin neman alfarma ga wanda ci zarafin Annabi sama da sahabban manzo Allah da iyalan manzo Allah, to wani rahama za ka bi inda Allah? Don haka duk wani mai tunanin wai ya saka bakinsa ko alfarma ko mi ko wani ɗayan siyasa ko wani da shi, to ya san fa zai faɗa da Allah ne da manzon Allah. Man adali waliyan faqad azani bil harbi. Duk wanda ya kiya da waliyina da ni yake faɗa, to wannan Abdul Jabbarin Kano ya faɗa da wato ainihin Allah, ya faɗa da Qur'anin Allah da manzon Allah da waliyan sahabban manzon Allah da waliyan Allah. Kada ka yadda bala'i da azaba sharma. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ita ta da tun farko mun kuwa tsoro su ne suka zalunci addini ne, bala'in ya farma al'umma, an ka kama shi an ka tsare. Allah ya sassauta mana wannan yanayin. To kada wasu su koma jawo mutane wannan bala'in ya ci gaba da yaɗuwa. Da fatan Allah Ta'ala wato ainihin shi muna kariya da mu da iyalinmu da al'ummar musulmi, kuma tunatarwar da sauran malamai suke yi a faɗakarwa su ci gaba da yi. Muna kira ga sauran wato ainihin hukumomi da gwamnatoci, duk wuraren da ada irin waɗannan wannan mutum, to a ɗauki matakin da ya dace gare domin samun zaman lafiyar jiha da kuma kwanciyar hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.